Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Love Stories Hausa Novels. Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yar dangi ce kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Janan Hotel Kaduna State babban hotel ne wanda ya shahara, ya kai ya isa, sannan ya ƙasaita. Yana ɗaya daga cikin hotels ɗin da mafiya yawan mutanenmu na Najeriya suka san da shi. Mutanenmu na Kaduna kuwa ya zamar musu abin alfahari, kasancewar duk faɗin Kaduna babu hotel ɗin da ke tashi a halin yanzu kamar shi. Hotel ɗin ya yi suna iya suna, kasancewar shi ɗin ƙayatacce ne, ya haɗu iya haɗuwa, kama daga kan bakin gate har zuwa cikin harabar hotel ɗin. Wasu labaran ma sai in ka shiga ciki tukunna, in ka shiga cikin ɗakunan hotel ɗin. Sannan akwai tsaro ainun a hotel ɗin. In taƙaice muku dai, duk wanda ka gani a hotel ɗin to tabbas yana da abin hannunsa ne, domin hotel ɗin na masu hannu da shuni ne. Wannan kenan. Direct dancing hall ta nufa, inda na ga haske fayau kamar rana, duk da kuwa tsakiyar dare ne, don aƙalla ana neman 12:10 ne, amma kai ka ce tsakiyar rana ce. Hall ɗin na da matuƙar girma. Kafin na kai ga ƙarasowa cikin hall ɗin, ƙarar waƙar Naira Marley mai taken Common ne ya fara mini amsa kuwa a cikin dodon kunnuwana, saboda manya-manyan spikun da ke duka a falon ba na wasa ba ne ba. In baka yi a sannu ba ma, hatta da 'yan hanjinka sai sun amsa. Tsakiyar filin hall ɗin kuwa 'yan mata da samari ne ke ta aikin cashewa. Duk macen da ka gani a filin babu suturar arziki a jikinta, daga masu pant da bra sai masu 'yar yaloluwar riga. Wasu pant ne kawai a jikinsu fa, sai 'yar bra wadda da ita ma gara babu. Wasu ma zan iya cewa tsirara suke, saboda kaf ilahirin surar da Allah ya ma 'yan matan a bayyane take, kama daga kan nono har zuwa kan duwawuka. Kansu ya ji gashin doki, suna rawa, mazan na ta rungumo su, suna ta tallafo su, suna mammatsa nonuwansu. Daga gefe kuwa wasu ne tsaye, maza da 'yan matansu, sai rungume su suke ta faman yi. Wasu kuma na tsotsar harshen juna, suna shafar jikin junansu. Wasu kuma mata ne ke ta rungumar 'yan uwansu mata, suna ta 'yan taɓe-taɓe da 'yan tanɗe-tanɗe. Wasu kuma na zazzaune ne akan ƙayatattun kujerun da aka ƙayata hall ɗin da su. Kujeru ne na alfarma da tebura na alfarma. A duk tsakiyar kujeru guda biyu, wasu kuma uku ne, wasu kuma huɗu. Jama'a ne tamƙam a gurin, babu matsuguni ba. Duk kujerun sun cika, sauran 'yan tsiraru ne babu mutane. Kowa ka gani da abin da ya dame sa. Wato teburan su cike yake da kwalaben giya, wasu kuma cike yake da kwalaben codeine, wasu kuma tukunyar shisha suka sa a tsakiyar teburin su, sai aikin zuƙa suke yi. Wasu drinks ne kawai suke sha, suna kallon masu raye-rayen da ke tsakiyar filin. Kasancewar ta ko'ina akwai yalwar haske don ba a ɗauke wuta ba, in ma an ɗauke to ko second ba za a yi ba, za a kunna gen. Ta ko'ina fa sai walwali kake gani. Ga wasu flowers masu kyau da ƙyalli, su ma wuta kawai ke fitarwa. An matuƙar ƙayata hall ɗin da abubuwan ado iri daban-daban. Ma'aikatan hotel ɗin na ta zagaye, mazansu da matansu, kowannensu sanye yake da riga mai tambarin sunan hotel ɗin. Suna zagaye ne saboda masu buƙatar wasu abubuwa, don har hayar ma shisa a nan suke bayarwa. Na yi amfani da sunan hotel ɗin ne kawai, but babu shi ba a Kaduna, masu sauraro. Daga gefe na hango wasu mata su uku zaune a kan kujeru, sun yi wa tebul ɗin tsakiyar su da'ira. Tebul ɗin da ke tsakiyar su cike yake da kwalabe kuma codeine sun fi kwalba 20, kowacce da irin sunanta, sai drinks shi ma iri-iri. Sannan kuma sai bags ɗinsu guda uku a kan tebul ɗin, kowacce bag ɗinta na gefenta. Dukkaninsu sun sha sun yi tatil, sai slow kawai suke yi. A make suke, 'yan matan matasa ne masu jini a jika, sannan kuma masu daɗin harka ne. Ɗaya a cikinsu 20 years take, ɗayar kuma 19 years ce, ɗayar ce ƙaramar su, ba za ta wuce 17 years ba. Duk cikinsu 'yar 19 years ɗin ce baƙa, su biyun kuma farare ne tas, amma 'yar 17 years ɗin ta ɗan fi haske. Gefensa akwai kujera safaya da babu mutum a cikinta. Daga ganin gun zaman nasu special ne, domin kuwa kujerun ma da suke zaune ma a kai ba irin na kowa bane ba. Sannan sun ɗan yi nesa da mutane, zan iya cewa kusan a keɓance ma suke, da security guda biyu masu tsaron su, suna sanye da kayan sojoji.
Ba su bari kowa ya ƙaraso gare su ba, duk da kuwa maza da yawa na ta kawo musu hari, amma ba su samu damar ganin su ba. Suna zaune su sai slow kawai suke yi, suna hango komai da ke gudana a hall ɗin. Duniya ta musu daɗi. Duk cikin su babu mai suturar arziki, dukkanin su kyawawan mata ne. Kai da gani ka san babu alamar wahala a tattare da su. Hutu da jin daɗin duniya ya samu matsuguni a tattare da su. Na fahimci nasu iskancin mai lasisi ne. Duk cikin mata ukun nan, mace ɗaya ce ta ja hankali na fiye da tunanin mai karatu. Kyawunta ya ɗimauta ni, ya gigita ni. Na fara ƙoƙarin losing memory na. Kallo ɗaya zaka mata ka san mai kyau ce. Kyawunta ya wuce kyawu ma in taƙaice muku. Hatta da mace in ta kalle ta sai ta ji sha'awarta. Ita ɗin gaskiya young ce a cikin su, wato ita ce mai 17 years ɗin a cikin su. Ga zallar yarinta ta bayyana a tattare da ita. Ɗanya ce sharaf, sannan tana da ƙaramin jiki. Duk da ita ba siririya ba ce, ina nufin jikinta ƙyanƙyan yake irin su in baka yi da gaske ba ma ba za ka iya gano shekarunsu ba. Yanzu hakan ma sai ka mata kallon yarinya yar irin 15 years ɗin nan, alhalin kuma 17 years take. Ko za ta kai 30 years ma a haka za ta tsaya. Ƙyamƙyam take. Gaskiya ba zan ɓoye muku ba, Allah ya yi halitta a gurin yarinyar nan. Zan iya cewa ban taɓa ganin mai kyawunta ba duk duniya sai yau. Fara ce sol, babu alamar wani colour a jikinta sai fari. Kai da gani ka san farin nata natural ne, babu algus a ciki. Duk da dai a zaune take, hakan bai hana na gano ita ɗin doguwa bace ba, ita ba gajera bace ba, wato dai yar madaidaiciya ce. Sannan wuyanta a ciccike yake da nama, babu alamar rama a tattare da ita, ko alamar ƙashin wuya ma babu a wuyanta. Shape ɗin fuskarta ya dace da yanayin wuyanta, kai ka ce ita ta yi kanta don kyawu. Goshinta akwai tambarin H, tambarin ya yi baƙi ƙirin da shi, ya matuƙar mata kyau. Suma mai yawa ta samu matsuguni a fuskar tata. Hakan ya bani tabbacin ita ɗin gargasa ce, kasancewar ta ko'ina suma ta kwanta lif akan fuskarta da kuma jikinta. Gashin giranta ma sun haɗe da junansu. Tana da yalwar idanuwa, wato tana da manya-manyan idanuwa, kai ka ce za su faɗo ƙasa ne. Ga wani gashin ido da ya yi ma ƙwayar idon nata ƙawanya. Hancinta dogo ne ɗan siriri kamar fensir, bakinta ɗan tsit kamar gidan tsutsa, leɓɓanta jajajur suke, kai ka ce jan baki ta saka musu, nan kwa tsabar kyau ne. Bakinta ya dace da hancinta, komi dai nata ya haɗu. Ga saje da ya yi kwance a gefen fuskarta. Tana da yalwar gashi a fuskarta, gashin ya kwanta lif, girarta ma ta haɗe da juna saboda tsabar suman da Allah ya wadata ta da shi. Kallo ɗaya zaka mata ko ba a gaya maka ba kasancewar ita ɗin ba Nigerian ba ce ba, Allah ne dai masani. Ta gefen idonta na dama na hango wani tambarin red kamar shape ɗin heart, amma sai ya karkace bai ba da shape ɗin heart ɗin ba. Wannan tambarin ba ƙaramin ƙara ma fuskar da kyau yayi ba. Rigar da ke jikinta red ce, ta dace da skin ɗin nata, sannan ta bayyanar da surar jikinta aino. Hakan yasa na gano ita ɗin tana da ƙirar jiki mai kyau, wato dirarriyar mace ce ta faɗawa a gari da kuma sawa a mujalla. Direct ido na ya sauka akan nonuwanta, duk rabinsa a waje suke, kasancewar rigar da ke jikinta mai bayyanannen ƙirji ce, wato dai mai gidan bra. Nonuwanta a tsaye suke ƙiƙam suna zagin mai kallo. Tana da babban kan nono, wato nipple ɗinta babba ne, dan shadin sama sai da ya fito raɗau a saman rigar da ke jikinta. Sannan babu bra a jikinta, wannan rigar ita kaɗai ce a jikinta, wadda ko cinyoyinta ma bata gama rufewa ba. Duk da a zaune take, na gane tana da manya-manyan ɗuwaiwaka, sannan tana da faɗin ɗuwawu, wato hips kenan. Dan ta cika kujerar da take zaune tab. Na fuskanci ƙibar ƙasa gare ta, dan cikinta ma a shafe yake, kai ba ka yi tunanin ma akwai 'yan hanji a ciki ba. Duk cikin su ita kaɗai ce ke sanye da gyale, don haka ban samu damar ganin sumar da ke kanta ba, sai dai akwai yalwar suma a goshinta. Ta yana kanta ne da gyalen da ke kanta sosai, ko silin gashinta babu a waje. Dukkaninsu hankalinsu na kan raye-rayen da mata ke yi a filin hall ɗin. Bakar da ke cikinsu ce rabin hankalinta ma na kan hall ɗin, rabi kuma na kan wannan mai kyawu. Sai satar kallonta take yi tana hararta. Ita kam san ma hankalinta bai kanta ba, ma ta san tana yi ba. Wani ɗan daudu ne na hango direct inda suke yayo, sanye yake da jallabiya farasol, sai mayafi da ya yafo kai. Kai da ganin sa ka san ɗan daudu ne. Dogo ne shi sosai, sannan yana da kyau ainu, amma fa ya ci uban bleaching. Tafe yake yana rangwaɗa kamar mace, hannunsa riƙe da handbag mai mugun kyau.
Kafar shi sanye da flat shoe irin na mata, kalar shoe ɗin dai kalar bag ɗin. Direct inda suke ya ƙaraso, sai karairaya yake yi yana ta wani lankwashe lankwashe. Fuskan shi duk ƙarafuna ne, wato dai yana da bulin hanci da kuma bulin ƙasan baki da kuma bulin gefen kumatu da na saman gira. Tun kafin ya ƙaraso inda suke, duk suka zuba masa idanu, kowaccen su fuskarta cike take da murnar ganinsa. Cikin kwarkwasa da kisisina ya fara magana. "Hajiya Hilwa, ikon Allah, Hajiya Hilwa uwar ɗaki na," ya faɗi idanunsa na kan kyakkyawar cikinsu, wato ita ce Hilwa ɗin kenan. Zuba masa yum yum eyes ɗinsa ta yi, ta sakar masa murmushi. Hakan ya bani damar gano tana da dimple a ƙasan gemu, wato dimple ɗin nata ba na kumatu bane ba, na gemu ne. Kankana kankana yake, cewar ɗayar farar kenan cikin su bayan Hilwa, wato mai shekaru 20 ɗin kenan. Wani irin kwarkwasa da ɗan daudin yayi, ya ƙara farar da idanuwa, ya haɗa da ƴar shewa da muryarsa mai kama da ta mata ya ce, "Gaisuwa nake yi, Hajiya Amal 'yar minista, ga ki ga Hajiya Kalima, ikon Allah, ga kuma uwar ɗaki na Hilwa kuma a gefe sai slow take yi, da gani ma fa a buge take, kai ya ɗau caji," ya ƙara shi magana yana watsa hannayensa biyu. Duk suka kwashe da dariya har da tafawa, amma banda wadda aka kira da Hilwa ɗin. Sai binsu take yi da limsassun idanuwanta, jinta take yi kawai tana yawo ne a tsakiyar sararin samaniya. "Kankana, zauna mana, yau baka zo in time ba, hope dai ka zo min da mayyar," cewar wadda aka kira da Kamila, wato Black Beauty ɗin cikinsu. Zaunawa ya yi tintirin kan tudun ɗan tudun yayi, wanda kaf ɗabi'arsa ta koma ta mata, komi nasa ya koma na mata, amma fa garjejen gardi ne. Zipping ɗin bag ɗinsa yayi, ya ciro wasu ƙwayoyi farare sol a cikin farin takarda da wasu kalar ƙwayoyin a cikin green ɗin takarda, ya miƙa wa Kamila. Ta amshe cikin farin ciki, ta fara jero masa godiya. "Godiya nake yi na wajena, ka ce yau a haukace zan kwana kenan." Duka suka kwashe da dariya, amma banda Hilwa, wadda ta ma ɗauke fuskarta a kansu. Hakan ya tabbatar mun da ita ɗin 'yar jin kai ce ta jahilci. Kamila ta fito da ƙwayoyin nan cikin takarda, guda 10 suke reras a cikin gidansu. 'Yan mitsil-mitsil ne ƙwayoyin. Bata jira wata wata ba, kawai ta ɓalla guda biyar ta jefa a baki ta hau tsotson su. Amal da ke kallon ta ta taɓa baki, kana ta dawo da idanuwanta kan Kankana ta ce, "Kankana, ka bani nawa mana labarin mana. Tun ɗazu fa muke zaman jiran ka, kuma sai ka zo ka bawa Kamila nata, ni ko shiru nake ji. Yau anya kana ji da ni kuwa?" A hayye, a huce haka ta waje na, cewar Kankana da ke magana yana karairaya murya kamar wata mace. Amal ta yi murmushi kawai, idanunta na kan Kankana. Wiwi ya ciro daga bag ɗinsa wadda take a naɗe a cikin takarda farasol, aƙalla ta kai naɗi 20, ya miƙa wa Amal. Ta amsa ta wani washe baki, kai kya ce kyautan gida da motoci aka yi mata. Ta washe baki tana cewa, "Kai, godiya nake yi Kankana uwar ruwa." Washe baki yayi ya ce, "Ai ana tare, ai duk jinsi ɗaya muke." Duk suka yi dariya banda Hilwa da ko kallon su bata yi ba. Zuciyarta ta karkata ga wani tunanin yayin da ƙwayar idon ta ke lumshe, ta jingina sosai da bayan kujerar da take zaune. Kamila ta taɓa baki, idonta na kan Kankana, ta ce, "A gidan uban wa muke jinsi ɗaya? Kana da buramu, muna da fashashen ɗuri, shine muke ɗaya?" Duk suka ƙara kwashewa da dariya. Hilwa ta lumshe idanu gam saboda maganan ta ƙara kunna ta.